Ku biyo mu mu dafa dan wake.
Dan wake.
Za mu ci dan wake. Mun yi odan garin dan waken mu daga Z Moms Food.
Zimo's Food.
Bari mu buɗe ku gani. Kai, komi sai ka sa ki sai. An samu matsala fa babba. Yanzu zuwan mu ni da shugaban yan hayya hayya, ina ta cika mishi baki. Za mu ci dan wake, zan mana dan wake. Ya ce ina garin dan wake? Na ce an turo mini daga Maiduguri. Z Moms Food ko? Eh, gashi nan. Z Moms Food waye waye, ina ta cika baki. Ya ce yaji fa? Na ce akwai yaji, my love. Yau ɗin nan zan maka dan wake mai daɗi. Ashe ba yaji ba ne a jikin kwantena. Ashe turaren wuta ne da humura aka turo min. Ya batun dan wake? Muna cikin wani hali ko kuma turo.
Ba yaji.
Z Moms Food. Kin bani na gama cika baki har na gama. My love, kamun salad salad din da na yanka da su cucumber. Awo na yau.
Za a ci dan wake ba yaji?
Har na fa yanka abin salad ɗina. Ha.
Yanzu me za mu ci?
Mo just cook Indomie.
Ta garari ke. Indomin nan ni kai. Ana zan kai.
Ai na how go do? No get pepper to eat the dan wake. Z Moms Food, I thought wannan fa yaji ne. I thought kuma wannan man kuli kuli ne. Ashe bari in je. Kai, wato yan Maiduguri abin su daban ne. Kun ji kamshin umuran nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. My love, please ka taimaka maka shinshina min abin nan. Your honest review. Jama'a, kun ji wani turare mai ƙanshin gaskiya? A ku garzaya. Ku je ku siya turaren wutanku da humuranku a gurin Z Moms Food. Kuna son garin ɗan wake mai kyau. Kun gani ko gan shi nan, kamar yadda na faɗa muku, ruwa kawai zan saka in jefa ɗan wake na ya fito min da laushi. Duk garin da kike a faɗin Najeriya, Lagos, Abuja, Kano, Zamfara, ko ina, Z Moms Food tana tura garin ɗan wakenta mai capacity, sannan tana sayar da humura mai daɗin gaskiya, tana sayar kuma da turaren wuta mai daɗin gaskiya kuma babu tsada. Ni ma na yi odan wannan garin ɗan waken ma mahaifiyata, ta kira ni a waya, she was like, "Halima, Allah ya miki albarka, garin ɗan wake ba laifi, yayi daɗi." To yanzu Z Moms Food, mu koma ta WhatsApp. Don wannan humura dole in siya da yawa. Wannan turaren wutan dole shi ma in siya da yawa. Ha'a, ya za ki ke samun zama ba ki kyana ni lasa? Mu je ta DM kuma da kuke so ku siya, mu bi ta ta gudu ta DM. Z Moms Food, you go collect order today from me. I will be your first customer. Let's go.
A taƙaice dai mai mashin ɗinmu ya je ya nemo mana yaji. Allah ya ce yau ɗin nan za mu ci ɗan wake da garin ɗan waken Z Moms Food. Gashi nan na gama.
My like, my darling, I know this is going to be the best dan wake that you have ever, ever tasted in your life.
Wannan ya ƙasa.
Oh, yes, sit down, sit down, sit down.
Wannan ƙasa zan ci shi.
And your honest review, no lie.
Na fi son kai.
Eh, sit down here now. A kada kalla zalmalulu. Aya, aya, aya. Garwaya da dan wanke and give us your honest review, no lie oh. My baby, your honest review, no lie. Ka taɓa tsakaninka da Allah.
Ki ko wannan irin kala abinci kin iya ne?
Irin komai na iya. Yayi daɗi?
Uku uku nake haɗawa.
To ka san garin ɗan waken daga ina ne? Daga Z Moms Food. Z Moms Food, thank you so much. Yayi laushi ko? Yayi daɗi ko?
Ta Maiduguri?
Mm, ta Maiduguri. A zo a siya ko kar a siya?
Ai, a siya wannan.
Ta Z Moms Food. Za mu sake oda.
Gaskiya an samu ci gaba.
Za mu sake oda.
Wannan dan wake.
Mutane na, ku bi ta ku siya duk inda take.
Dan waken ya ƙare, insha Allah za mu ƙara siya.
Insha Allah, my darling. Duk inda take, duk inda kake za ta bi ka ta tura maka. Ku bi account ɗinta da Allah, ku yi following ɗinta, ku yi patronizing ɗinta.
Garin dan wake delivery nationwide, Nigeria gaba ɗaya.
Yes.
Masoyi. Jama'a. Jama'a. Jama'a.
Rayuwar nan kowa fa ya ta kansa, kuma kowa iya abin da yake gaban shi. Ni dai shawara nake baku, shiga sabgar wani ba taku ba ce. Sannan ina so na ɗan yi kira da tsokaci da ke, wallahi tallahi kifi yana ganin ki mai jar koma. Kifi yana ganin ki mai jar koma. Duk abin da kike yi da abin da kike shiryawa, wallahi azim a tafin hannuna kike cas. Ba kya gane ni ne? Ba kya gane ni ne? To wa kike raina wayo? Ni ko shi? To wallahi wannan na ɗan fito ne in miki magana, in ɗan dunguran miki kai. Ki san na san me kike yi, kuma na san abin da kike shiryawa. A baya da kin yi, na ɗaga miki ƙafa, amma a yanzu a wannan karan ba maganar zancen ɗaga ƙafa. Da da kika yi social media nan ba ta shiga zukatan mutane ba, amma ku jira, wallahi sai na faɗi sunanki a social media nan, kuma sai na faɗi abin da kike yi. Wato ke kin zama maciji ba kya ramin kanki? Kin zama maciji ba kya ramin kanki? To da kin yi min kin sha lafiya, amma yanzu ina gaya miki, ko ubanki Dangote ne kuma ko ke ce Dangote, to na rantse da Allah da Annabi sai na baje ki a harkar nan ta social media. Don haka ki yaye ni, ki fita daga cikin gonata, kuma ki fita daga cikin idona a rufe. Wannan jan kunne nake miki na karan farko. Ki san na san duk abin da kike, duk makircin da kike na sani, kuma duk kai kawon da kike yi na sani a kaina. Na san wace ce ki. Na san wace ce ki. Kuma in kin ga bidiyo na kin san da ke nake. Allah ya ji ƙan maza. Allah ya gafarta wa maza. A da kam kin yi min na ƙyale ki. Kuma a da da kika yi min ba aure nake ba, ba kuma mijina ne na sunna ba. Amma yanzu ina ƙara jaddada miki da cewa kwantai ne fa, ni ba ni na sa ki kika yi kwantai ba. Ba ni na sa ki kika yi kwantai ba. Ba na ciki da munafunci. Kina bibiya ta, kina nuna min ke masoyiyata ce, amma kina min bita da ƙulla. To jama'a, 'yan comment section, ku biyo ni zan gaya muku wannan zindimemiyar 'yar cin amana ko wace ce. Kuma wallahi wallahi sai na tona miki asiri a social media saboda ba ki da daraja. Ba kya ramin kanki. Ba ki da aiki. Sai ki rinƙa bibiyan mutum, kina bibiyar rayuwar shi, kina fitowa social media kina nuna ke wata shegiya ce, bayan iska ce ki, ba kowa ba ce ki, jaka ce daƙiƙiya. Na rantse da Allah da Annabi, ni lokacin da ma bani da aure, wallahi tallahi ni ramin kaina nake yi. Ki sani na san me kike yi. Kifi na ganin ki mai jar koma. To. Kar ki sake in fito da sunanki a social media nan. Kar ki sake na fito da sunanki a social media nan wallahi. Ba ki da daraja. Ba ki da wata daraja.